A ƙoƙarin ganin an kare hanyoyin da aka gina a garin Gusau, babban birnin jiha, daga ɓarnatawa, gwamnatin jihar Zamfara za ta saka ƙarafan da ke hana manyan motoci wucewa da ake kira road barriers a wurare daban-daban domin hana manyan motocin da ke ɗauko kaya wucewa. Kwamishinan ayyuka na jiha, Lawal Barau Bungudu, ya bayar da tabbacin gwamnati na saka doka domin hukunta duk wani direba da aka samu mai kunnen ƙashi ya taka doka.
In sayar da mota su za a yi gaba ɗaya domin a gyara wannan, sai an sayar da shi. Ba ana ba wasa aka zo yi ba. In ka taka doka, za a taka.
Daga nan sai ya kira ga masu ababen hawa da su riƙa bin dokokin tuƙi sau da ƙafa domin amfanin kowa da kowa. Ya ma ce tuni gwamnati ta saka ƙarfe ɗaya a kusa da shataletalen Freedom Square a matsayin gwaji kafin a saka sauran ƙarafan a sauran wuraren a nan gaba.
An samu wuri inda za a yi tashar babba ta manyan motoci da in sun zo da kaya za su tsaya can, ƙananan motoci irin su 'yar kurkura da kanta su rinka zuwa suna ɗaukowa suna kawo cikin gari. Mun sa wannan ne domin mu kare hanyoyinmu, mu kare kuma al'umma daga lahanin da waɗannan motocin ke kawowa.
Ya ƙara da cewa ba da jimawa ba gwamnatin jiha za ta gina tashar manyan motoci domin riƙa sauke kayayyakin da ɗauko su zuwa cikin gari. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.